To an gama yaƙin Badar, an yi nasara, ga sahabbai sun samu matsala. Sun samu mai matsala? Matsala ta saɓani tsakaninsu. To amma ko bayan sun samu saɓani, sai Allah ta'ala ya kawo ƙarshen al'amarin. Wa amara alqa'idul a'zamu al-habib Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, sai alqa'idul a'zamu, jagora wanda komanda ne na wannan runduna ta yaƙi, shine a'azam, wanda yafi kowa ƙwarewa wajen iya jagoranci, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai ya umarni ba a dan jila'il mawqif bi qatl al mushrikin wa asarihim. Bayan wuri kura ta lafa, wuri yayi fi, wato filin Badar ya kasance babu mutane, domin an karkashe wasu, wasu kuma sun gudu, wasu kuma an kama su a matsayin mai usara. An gane ko? Amara bi jam'il ganaimi, sai manzon Allah ya ce to a tattaro ganima. Fa jumi'at, sai aka tattara ta. Waqtalafa al-ashabul mujahiduna ridwanullahi alaihim fi man huwa al-ahaqqu biha. Sai sahabbai da suka yi yaƙi suka yi saɓani, to wane ne ya fi cancanta da wannan ganima? Yanzu ta wace ce ganimar? Kai, wato shedan na aiki. Wato har sahabban ma bai ƙyale su ba. Ba an yi nasara ba, to yanzu sai ya kawo masu rudani. Qala jami'una laha, wanda suka je suna tattaro ganima sai suka ce hiya lana, ai ta mu ce mu kadai, we are the beneficiaries, ai ta mu ce mu kadai. Wa qala al muqatiluna, wanda su kuma su suka yaƙi amma ba su suka je aka tattaro dukiyar ganima da su ba, sai suka ce alladhina shagalu an jam'il ghanaimi bi qitalil mushrikina wa talabihim, wanda suka shagaltu wajen yaƙin mushrikai da kuma neman ina mushrikai suke a kashe su, da haka sai ba su je suna tattaro dukiya ba. Su kuma su suna can suna ta me? Suna gwabza yaƙi. Su kuma wa'annan suna nan suna tara me? Ganima. Sai suka ce wallahi muna rantsuwa da Allah, laula nahanu, ai ba dan mu ba, ma asabtum mu da ku kun isa ba ku sami wannan ganima. Ba dan mu ba, ko ba gane ba, ba dan mu ba ku kun isa ku samu wannan ganimar? Ai ba za ku iya samun ta ba. Laula nahanu ma asabtumuha, id domin ko wa nahanu alladhina shagalna al'aduwa ankum, ai mu ne muka hana makiya abokanan gaba sakat. An gane ko? Hatta asabtumul ladhi asabtum, har ko ka samu ganima da. To da mun ƙyale ku ba mu je mun yaƙe su ba, ku kun isa ku ɗauki wannan ganimar? Ina fatar an fahimta. Dan haka kenan suna nufin me? Tasu ce. Wa qala alladhina yahrisuna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fil arishi, sai kuma wa'anda suke can suna zagaye da manzon Allah, suna tsaron shi, yana ba da directives daga can cikin wannan tanti ko rumfa da aka kafa masa. Sai suka ce wallahi ma antum ahaqqu biha minna. Suka ce a'a, ai wallahi ba ku fi mu haƙƙi ba, mu muka fi dacewa, yau mu da muka kare manzon Allah gaba ɗaya, ba dan manzon Allah yana ba da controlling ba to za a yi nasara ne? Shi ba ke cewa ku nan ai can, mu ko muke tsare da shi. Ina fatar an fahimta. Naka suka ce wato ma antum ahaqqu biha minna. Fa anzalallahu ta'ala qawlahu, sai Allah madaukakin sarki ya saukar da fadarsa, yas'alunaka 'anil Anfal qulil anfalu lillahi war rasul fattaqullaha wa aslihu dhata bainakum wa ati'u Allah wa rasulahu in kuntum mu'minina. Suna tambayar ka dangane da Anfal, ganima da aka samu. To ga hukuncin Allah akai, bari ka ji imanin sahabbai. Qulil anfalu lillahi war rasul, ka gaya musu cewa ganima da aka samu ta yaƙi ta Allah ce da manzansa. Case closed. Ta Allah ce da wa? Da manzansa. Tab, a kawo zakka a masallaci, sai liman ya zaɓi wasu mutane 10 ko 20, sai su taimaka masa wajen karkasa ta, a ware 'yan dubu-dubu, a ware 'yan dala-dala, a ware 500-500. Ana gamawa sai ya ce wa'annan kuɗi na liman ne da na'ibinsa da ladan. Tabbi, wallahi daga sai an duke shi. Ka lura fa, an gama yaƙin, saboda tarbiyya da sabai suka samu. Yanzu suna complain, wannan dukiyar tawa ce ganima?
Sai Allah ya ce lillahi me war rasul. Dan haka fattaqullaha, ko wa fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa aslihu zata bainakum, ku daidaita tsakaninku. Haka ne, wa ati'ullaha wa rasulahu in kuntum mu'minina, kuma ku yi biyayya ga Allah da manzansa in dai ku mu'mine ne. Malam ya ce wa bi hadha intaza Allahu min aidihim hasama al-khilafi ko hasamanil khilafi. To da wannan ne sai Allah ya cire wannan saɓani da ke cikin zukatan sahabbai, na wannan ya ce tashi ce, wannan ya ce tashi ce, gaba da sai aka kawo ƙarshen me matsalar. Tunda ya zance ta Allah ce da manzan Allah, ba shikenan ba? To kuma mai magana yayi, ba wanda ya ƙara cewa komai cikin sahabbai. Thumma anzalallahu qismataha fi qawlihi. To daga baya da hankali ya kwanta, sai Allah ya saukar da yadda za a raba ganima din. Dama can Allah ya yi ne don hikima, don a kawo ƙarshen me? Ƙarshen hayaniya da rigima. Ina fatar an fahimta. Don haka sai Allah ta'ala ya saukar da yadda za a raba ta a cikin faɗarsa, wa'alamu, kuma ku sani, annama ghanimtum min shay'in, duk abin da kuka samu na ganima, Allah ta'ala ya taimake ku kuka same shi, wato fa anna lillahi khumsahu, to ku sani wato 1 over 5 na Allah ne, walin rasuli, da kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, walidhil qurba, da kuma dangin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, makusantansa su ne Banu Hashim da Banu Muttalib. An gane? Wanda ba su fito sun yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wal yatama, da kuma marayu wa'inda aka kashe iyayensu a wajen jihadi, to su ma suna cikin beneficiaries na wannan 1 over 5. Wal masakin, da kuma masu buƙata cikin musulmi, wa ibn sabil, da kuma wanda suke wato ‘yan tafarki, ma'ana wanda suke kan hanya. In kuntum amantum billahi, in kun kasance kun yi imani da Allah, wa ma anzalna ala abdina, da kuma abin da muka saukar wa bawanmu, yawmal furqani, ranar rabewa, yawmal taqal jam'ani, ranar haduwar me jam'u biyu. Idza antum bil udwati dunya wa hum bil udwati al quswa war rakbu asfala minkum. Allah ya ce walau tawa'attum lakhtalaftum fil mi'adi walakin liyaqdi Allah amran kana maf'ula liyahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyina. Kaga jama'u ne biyu suka haɗu. To shine Allah ya ce yawmal furqani, ranar rabewa tsakanin gaskiya da ƙarya, shine ranar yaƙin Badar, da kuma yawmal taqal jam'ani, ranar haɗuwa din. Wallahu ala kulli shay'in qadir, hakika Allah mai iko ne akan komai. Wa bi hadha hasama al khilaf wa intaha nihaiyan. Malam ya ce to da wa'innan ayoyi ne sai wannan saɓani na ya za a yi da ganima ya zo ƙarshe, kuma daga nan maganar ta mutu. Walhamdulillahi rabbil alamina.